Assalamu alaikum uwana musulmi. Wato ana maganar kalma hankali, wato akal. Wato hankali ba yana ƙarƙashin ilimin boko ne ba. Hankali yana ƙarƙashin ilimin addinin musulunci. Kuma idan ka ce addinin musulunci, ba kawai ana nufin Ƙur'ani ba. Duk wani wanda yake yana da rai a yanzu kuma yana karanta littafin da aka aiko ma manzon da ya imani da shi, to ba shakka zai zama yana da hankali. A mu masu karanta Attaura, to hankalinmu ya fi na kowa, don saboda Ƙur'ani bai zo ne ba a mai ƙaryata Attaura. Abin da ke tada man da hankali shine rayuwarmu ta musulmai. Wato kamar yadda Larabawa ke cewa, mara hankali ai gara jariri sau dubu da shi. Jariri a hannun unguwar zoma, me yake iya yi? Za ku ga cewa a cikin Twitter abin da ke a gaban arewacin Najeriya musulmai, ana cewa a yi addu'a. To wannan addu'a da ake cewa a yi ta, shin wai yaushe aka fara yin ta game da wannan abu da muke ciki, wato rashin kwanciyar hankali da tsaro? Shekara nawa? Shin tsawon addu'a yau nawa ne? Ya tsawonta yake, ya kuma aiki da ita yake? Bari ba ku wani misali, za ku yi mamaki. Lokacin da nake likita a Funtuwa, 1976, Funtuwa gari ne magama, hanya ce ta zuwa arewa, so ana haɗari da yawa. Ana kawo mani matattu, 'yan sanda su kawo musu postmortem, ba na yanka ba, a'a, a diba jiki a ce wannan ya karye, ga wannan, ga wannan, ga wannan. Ana biyan kuɗi. Na tsammani a cikin July 1976 sai aka yi haɗari da yawa, aka kawo mani kuɗi da yawa bayan la'asar. Gaskiya na ji daɗi, balle ma kuma ƙarshen wata ne, ga albashi na, ga kuɗin matattu. Zuwa can sai raina sai ya ɓaci, kamar in kuka. Sai na aje kuɗin na kan tebur ɗina. Sai na ce, "Allah, Allah, Allah, yanzu da wannan ne zan yi arziki, zan rayu? Kullum in jira mutane su mutu?" Na ce, "Allah, ban son wannan abu." Ban yi tsammani na ɗauki kuɗin da ba na kai su gidana. Wallahi August mutum guda ya mutu. September mutum guda ya mutu, mutum biyu. October mutum uku. Sai aka man transfer na tafi Ingila in yi karatu. To ni akan ijtihadi ɗina, ni ban yarda da addu'a ba. Addu'a ka yi aikin ka yi, ka faɗi abin da kake so a cikin zuciyarka, in ya faru, amma idan bai faru ba, to rayuwarka ita ce addu'arka. Don tilas ka tashi ka yi aiki, tilas ka tashi ka nemi ilimi. Kuma in ka nemi wani ilimin, za ka bi abin da aka ce ne ka yi aiki da shi. To ku kullum sai ku ce ku yi addu'a, wai wace irin addu'a za a yi? Akwai addu'a guda biyu, akwai ta mas'ala. Kuna cewa Allah ya hana ku, Allah ya kawo ƙarshen Boko Haram, Allah ya ba ku shugabanni, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Ku je ku karanta da Larabcin. Akwai kuma addu'a kuma ta ibada. To ku ba ku gane Larabci yadda yake ba. Addu'a ta mas'ala wadda kuke cewa Allah ya kawo ƙarshen Boko Haram, Allah ya kawo ƙarshen zalunci, wallahi ƙarya ake muku. Ta koma addu'a ta ibada. Ni abin da bani so, ban ce ba na sani, amma ga gaskiya yadda na karanta. To wani je ya karanta ya ga wannan gaskiya, ya je kwamfuta ya sa farqu bainar abin na addu'a. Ba akwai kwamfuta ba? Ba 'yan boko ne ba mu?
Ina masu PhD ɗin? Su je su tara a kwamfuta su yi browsing farko bayanan du'a, me za su gani? Ƙarshe du'a ita mas'ala wadda kuke cewa ita ce ibada. Menene ibada? Sallah. Kuna sallah da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce? Wallahi ƙarya ake muku. Ban ce ba, na san zan mutu da wannan abu. Wallahi ƙarya ake muku. Allah bai amsa ibadar ku, bai ansar addu'a ku sai kun tsaya kun yi sallah kamar yadda ya ce. Kuma sallah ba ta yiwuwa a raba shugabanci da limanci. Ƙarya ake muku. Abinda muke so a san gaskiya a ƙita. Assalamu alaikum.